Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne da muka saba tattaunawa da sarakuna, iyayen gari. Ranka daɗe, masu kallo mu da sauraro su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Usman Sanusi Aliyu, Dagacin Gwagwarwa, kuma dagaci na 14 a wannan masarauta. Kuma kakana shi ne wanda mahaifinsa shi ma ya bashi, sannan aka bashi, sai aka ba wa babana, kuma ni ma sai ta zo kaina.
A taƙaice dai ita wannan sarauta gado ce.
Gadon ta na yi tun da a cikin gidan mutum ta fita, amma kuma a cikin gidan ne. Ƙanin kakana shi da aka bashi sai ya fita daga cikin gidan ya ware gidansa daban. Ya koma wani waje. Kuma daga bisani Allah da ikonsa Sarkin Kano Sanusi wanda can shi kuma ya ɗauko ya ce a'a, a dawo da ita cikin nan.
Wanne Sunusi? Sunusi na ɗaya ko Sunusi na biyu?
Sunusi ɗaya. Shi ne ya dawo da Gwagwarwa Ali sarautar, ya ce ga shi nan ya ci gaba da yin ta. To kuma Allah da ikonsa suna ta tayi, suna ta tayi har ta zo kan shi mahaifin nawa kuma ta dawo kaina. To kuma shi ne yanzu muke ta yin ta, ga ta nan alhamdulillah. Kuma ni na yi primary school na cikin makarantar Gwagwarwa, na yi secondary school Kawaji, kuma na yi KTC. Allah da ikonsa na tafi Abuja, na zuwa ta makarantar Tudun Wada. Har Allah da ikonsa dai so na tafi neman aikin soja. To kuma so aikin bai yiwu ba, aka ce in dawo gida mahaifi ba lafiya. To kuma ta Allah ta kasance. Shi marigayi kakan nawa ya rubuta takarda ya aika da Sarkin Kano, ya ce lalle bayan ba ran ɗansa akwai jikansa. Wane mai suna kaza. Kuma haka Sarkin Kano Ado ya cika wannan alkawari ma ya ce akwai jikansa. Aka ce ai ba shi da shekaru da yawa aka bani. Gashi dai ake ta gwagwarmaya da al'umma kuma alhamdulillah suna ba mu haɗin kai.
Za a kai kamar shekara nawa da baka shi wannan muƙami na?
Shekara 21.
To a lokacin da aka baka shi wannan muƙami, yaya ka ringa ji a tattare da kai, duba da kana da ƙarancin shekaru ka samu wannan girma?
Gaskiya a lokacin na shiga damuwa sosai, saboda ni Allah ya yi ni mutum ne mai son sport a rayuwata. Ina son motsi.
Kuma gashi girma ya zo ya hau.
Gashi aka ce lalle ni gidanmu, so Allah ya ji ƙan rai kakata tana da rai ta ce lalle ita ba za ta canza wannan alkawarin ba. Dole ne ɗin dai ni ne. Na ce to Hajiya, Allah ya iya mana. In haka ne Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma aka bani a hankali, a hankali har sarautar ta zo kuma ta zauna. Kuma gani za a ce da ƙarancin shekaru amma kuma so za a yi abu kuma sai a ce ai kamar wani babba ne ma ya yi. A haka, a haka da shawarar manya da kuma mutane na gari waɗanda suke taimaka mun har na zo na sami nasara. Kuma na zo na shiga unguwoyi daban-daban, muka ɗebo zaƙaƙuran mutane waɗanda za mu yi aiki da su don mu taimaki al'ummar da suke wannan gari, saboda garin a ci da shi gaba. Kuma alhamdulillah muna samun nasara.
Duba da yanda abubuwa suka kasance, gashi yau ka gudanar da naɗe-naɗen sarautu da dama wanda aƙalla ba a ƙasar ba za su yi 50. Gashi an yi taron da ba a taɓa yin irinsa a cikin ita wannan unguwa na Gwagwarwa ba. Ya ka ji da ka ga dubban al'ummar da suka halarci gurin wannan na gudanar da naɗe-naɗen hakimanka?
Gaskiya lokacin da na zo wajen nan na yi farin ciki sosai kuma na ji daɗi. So magana ma kasa yi ne kawai, hawaye suna zubo mun. Saboda ko magabata na ba su yi irin wannan abun da na yi ba. Amma Allah ya bani basira kuma da shawarwarin manya da taimakon magabata kuma aka zo aka gudanar da wannan aiki. Tunda mahaifiyata tana da rai kuma komai za a je a gaya mata ta ce to a yi kaza a bar kaza. Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Wannan wani tarihi ne wanda ni ma ko ba raina za a ce na kafa shi.
Ya kake ganin irin gudunmawar da za su bayar wajen daƙile ta'addanci da ɓarna da rashin tsaro a cikin faɗin jihar Kano?
Wannan naɗi da muka yi, akwai jami'an tsaro da muka ɗebo, akwai likitoci, akwai sojoji, akwai alƙalai, mun ɗauko lauyoyi, Da ban taɓa ba. Harkar ilimi, lafiya, duka duk wani abu da ka sani a Najeriya na shigar da su cikin wannan tsari nawa saboda tafiyar ta tafi ɗaya.
Kowace sector an shiga.
Yau in an ce gari ga abin da yake damunsa, to zan duba in ga su waye a ɓangaren wannan wajen. Su je su bi diddigin wannan abun ya yake. Ai maza maza a magance matsala. Kuma wani ikon Allah, malaman da suke garin nan, alhamdulillah, sun bani haɗin kai. Wanda su ma na haɗa musu wani forum nasu wanda za mu ci gaba da gudanar da addu'a ba dare ba rana saboda mu samu zaman lafiya a ƙasarmu da kuma jiharmu baki ɗaya da muka tsinci kanmu a irin wannan yanayi. Gaskiya alhamdulillah muna samun nasara wannan gari, sai dai muyi wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan ba zan manta ba, akwai tarihin da ya zo wanda Malam Aminu Kano yake cewar Gwagwarwa Madina 'yan Nehu. Duk mutumin da yake a cikin tashin hankali a damuwa, in ya zo nan Gwagwarwa hankalinsa kwance yake. Saboda zai zo ne za a bashi wajen zama, za a bashi wajen da zai kwanta, zai ci abinci, zai huta. Hankalinsa a kwance ya gama hutunsa sannan ya koma inda yake.
Me ya jawo ake yin hakan a tare?
Kawai mun taso asalin abun ne saboda karrama mutane, saboda mu Fulani ne. Nan inda kake riga kenan. Ita ainihin masarautar ta nan Gwagwarwa, Bafulatani shi ke riƙe ta. To ka ji.
Kuma ga shi yanzu har da ƙabilu a cikin naɗe-naɗe da.
Har da ƙabilu. To abin da ya sa muka sa ƙabilu saboda mun zama ɗaya da su.
Tunda a baya ka ce ka taɓa ko'ina.
Yauwa.
Kuma ga ƙabilu a cikin al'umma a zaune.
Kuma So saboda mu nuna wa al'umma na wasu waje cewar mu muna zaune lafiya da mutane. Kuma wayannan ƙabilu da muka taɓa, in ka kula, duka al'adarmu muke yi da su. Wani ma in ka ce al'adarsa ba zai yi ba, saboda baya so ma ka kira shi da wata abu nasa sai dai namu. Kuma dukkaninsu musulmai ne. Kaga kuwa ba za mu ƙyamace su ba. Kuma ko da ba musuluncin suke ba, ba za mu ƙyamace su ba. Tunda Allah ya halicce mu mun zauna waje ɗaya da su. Kuma Allah da ikonsa, in baka wani misali, har da ma Kiristan ɗin duk sun zo wajen kuma an yi gudummawa da su 100%. Wallahi tallahi, alhamdulillah.
Me saƙonka ga shi kansa mai martaba Sarkin Kano?
Muna godiya da irin abin da yake yi mana. Kullum yana gaya mana cewar mu tsaya tsayin daka akan al'umma, mu kula, mu kuma yaƙi da irin wannan ta'addanci da suke shigowa, kuma kullum a kansa muke. Kuma babban burin sarki akan a taimaki al'umma da kuma mata waɗanda suke riƙe da marayu, kuma a kan shi muke. Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki. Allah kuma ya ƙara wa hakimi lafiya ɗan ruwatan Kano. Allah kuma ya riƙo da hannunsa. Mai girma gwamna, Allah ya riƙo da hannunsa. Allah ya taya shi jan gora. Allah kuma ya kare mu da karewarsa. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar Kano da kuma jihar mu Najeriya da unguwoyin mu